Kasuwanci na da albarka, kuma a haka dai na samu jari na na 10,000 na fara da shi, wanda kana gani a yanzu jari na insha Allah zai iya kaiwa ga 40,000 zuwa 50,000. Wanda mahaifina ya rasu tun ina jariri, ban ma san mahaifina ba, sai dai na tashi na gani na a gidan kanin mahaifina. Lokacin da na yi karatu mun yi tifi, ina da ɗalibai wa'anda ya zamanto cewa sun san a matsayin malamin su, kuma sai suka ga cewa ga yau an waye gari suna gani na kasuwa da wasu 'yan ƙananan sana'o'i, wanda sana'ar tamu in baka san sirrin ta ba ana ɗaukar ta matsayin ma kamar jari bola, kamar rashin abun yi. Amma bisa ga wannan kasuwanci da nake yi, nakan samu abun da zan riƙe kaina in ci, har ma in wani ya nema dan uwana ko kuma na ga ya kamata in taimaka ma wani, in taimaka mai.
Masu iya magana sun yi gaskiya da sun ce babu maraya sai rago, haka babu gajiyayye sai ƙasashe. Shafi'u Saminu matashi ne da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda ya kasance maraya tun yana ɗan ƙarami ne, ko in ce tun yana ɗan jariri ne. Sai dai duk da maraicin nashi, hakan bai hana shi tashi ba, ya nemi ilimin zamani wanda har an waye gari ya yi digiri tun a shekara ta 2012. Duk da wannan karatu da wannan matashi ya yi, hakan bai sa ya ƙasa a gwiwa ba ko kuma ya yi kwance da zummar cewa dole shi sai ya samu aikin gwamnati ba. Wanda hakan ne ya sa Shafi'u Saminu ya samu jarin naira 10,000, wanda tun a wancan lokacin ya fara saida baturora na tsoffin wayoyi, wanda har a zuwa yanzu yake ci gaba da yin wannan sana'a a garin Gusau, jihar Zamfara. A hiranmu da shi, wannan bawan Allah ya bayyana muna irin gwagwarmaya da kuma irin ƙalubalen da ya fuskanta tun daga lokacin karatu da kuma yanzu bayan ya kammala karatu da kuma yadda ya fara wannan kasuwanci, ganin cewa ya mallaki kwalin digiri kuma yana wannan kasuwanci wanda jarin shi duka bai kai kuɗin registration na shekara ɗaya ba a jami'a. Kuma ganin cewa sun yi karatu da ɗayan masu kuɗi da kuma mutane masu hannu da shuni, amma wani irin ƙalubale yake fuskanta a rayuwa, musamman ganin cewa akwai ɗalibai waɗanda wasu ya karantar lokacin da ya yi karantarwa a lokacin da yana a ɗalibi, idan sun ka zo sun hagan shi a kasuwa yana wannan kasuwanci, wasu ke gani kamar ƙasƙanci ce. Malam Shafi'u ya bayyana mana irin ƙalubale da kuma irin yadda ya dage da kuma irin yadda wannan kasuwanci ya taimake shi. Daga ƙarshe ya yi kira ga 'yan uwa matasa da sauran waɗanda suka samu rayuwarsu irin halin da ya samu rayuwa ta yi. Ga dai cikakkiyar zantawa mu da wannan ɗan tahaliki a wajen kasuwancinsa da ke Bebeji Plaza a Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Shafi'u Saminu, ina zaune a garin Gusau, Gada Biyu.
A ga ka na isko ka a wurin wannan kasuwancin naka. A za mu so mu san ta ya ka fara wannan kasuwanci.
To, alhamdulillahi, na fara wannan kasuwanci lokacin da Allah ya azurta ni da kammala karatuna na jami'a a 2012. To, da na ƙare sai Allah bai kaddarci cewa na samu aiki na gwamnati ba a wannan lokaci zuwa wasu shekaru. To, sai na yanke ma kaina shawarar cewa in fara yin kasuwanci, saboda kamar yadda Allah ya faɗa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kasuwanci na da albarka. Kuma a haka dai na samu jari na na 10,000 na fara da shi, wanda kana gani a yanzu jari na insha Allah zai iya kaiwa ga 40,000 zuwa 50,000 insha Allah.
Ganin cewa yawanci duk wanda ya yi karatun digiri ya ƙare, kusan za a ce ya kai wani matsayi na rayuwa wanda ba kasafai za ka samu ba ko da kasuwanci wanda adda ɗan da babban jari ya yi shi, amma kai kuma sai an kawaye gari an haganka da wannan ƙaramar sana'a wadda duka bata wuce lokacin ba naira 10,000 a matsayin jari ba. Me ya ƙarfafa ka cewa ka rungumi wannan sana'a?
To, abin da ya ƙarfafa na in rungumi wannan sana'a, bisa ga na yi nazari kuma na ɗan bincike ga waɗanda suka zama wani abu a rayuwa, wanda in za ka bincike su, misali, za ka ga cewa sun fara dukansu da ƙaramin jari.
Akwai wanda ma ana iya cewa ya fara da 5,000 ko ma 2,000, amma da ƙarshe Allah ya sa ya kasance wani abu a rayuwa. Bisa ga wannan ne na ga cewa wannan ba wani abu ba ne dan na fara 10,000, wanda Allah ya azurta da cewa ga shi yau har jari na yana haɓaka zuwa 50,000.
Yawanci duk wanda ya yi digiri ya ƙare, to za a ga cewa a kila ya samu wani tallafi babba ko kuma ya fito daga babban gida waɗanda sun ka riƙa shi tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa da ya ƙara jami'a. To kai za mu so mu ji kaɗan daga cikin ƙila wasu gwagwarmaya da an kasha ta wurin karatu. Shin kai na ɗauki nauyin kanka a lokacin da ka yi karatu ko kuma ya abun ya kasance?
Alhamdulillahi, ƙanin mahaifina shi ya ɗauki nauyin karatu na tun daga nursery school har zuwa tertiary institution ɗina da na kammala, kuma Ubangiji Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi. Wannan ƙanin mahaifin nawa ba kowa ba ne ya ce Alhaji Saminu Muriki, shi ya ɗauki nauyi na tun ina ƙarami, wanda mahaifina ya rasu tun ina jariri, ban ma san mahaifina ba, sai dai na tashi na gani na a gidan ƙanin mahaifina. To bisa ga wannan ya ɗauki gwagwarmaya da takalihuna da ni da 'yan uwana ga baki ɗaya, mu shidda ne ga mahaifinmu, wanda a yanzu ni daga cikinsu ni Allah ya taimaka na samu na kammala, na je ne matric school ɗina a Sokoto. Daga bayan na yi matric school ɗina a Sokoto 2007, kuma Allah ya ƙarfafe ni na samu admission a wannan shekara ɗin, wanda mun sha gwagwarmaya sosai ga lokacin da muna matric, don kusan mu 1,073 ne, wanda bai fiye mu 330 da wani abu ba da Allah ya ba nasara. Kuma wannan na samu nasara ne bisa ga taimakon wannan kanan mahaifin namu, wanda da ƙoƙarin shi na gudunmuwa dai da aka sani matsayin ɗa da uba, duk iya ƙoƙari ya yi gaskiya, sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi.
Yawanci ko da kun ƙare karatu na jami'a, kun ƙare ne a matsayin matasa masu ƙananan shekaru, wanda akwai wani abu da ke shiga kawunan mutane, musamman idan sun je sun yi karatu su ga cewa ba za su yi ƙaramar sana'a ba, musamman irin tsangwamar da za su sha daga abokan karatunsu. Kai ka ko ka taɓa fuskantar irin wannan tsangwama, ko kuma kila ka ji kana jin nauyin cewa a isko ka ka kasa 'yan baturura an duka jarin su bai jarin kwata-kwata bai kai kuɗin biyan kuɗin makaranta na shekara guda ba?
Alhamdulillahi, gaskiya da farko na ta ɗan jin nauyi a matsayin misali lokacin da na yi karatu mun yi tifi, ina da ɗalibai wa'anda ya zamanto cewa sun san a matsayin malamin su, kuma sai suka ga cewa ga yau an waye gari suna ganin na kasuwa da wasu 'yan ƙananan sana'o'i, wanda sana'ar tamu in baka san sirrin ta ba ana ɗaukar ta matsayin ma kamar jari bola, kamar rashin abun yi. To bisa ga wannan dai na ta tunani a kai kuma na ta ɗan jin nauyi, amma daga baya sai na tuno cewa manzon Allah ya samu kasuwanci albarka, kuma duk mai girman kai ba zai zama mutum wani abu a rayuwa ba. Sai ni cire wannan girman kai ne ni zo ne kasuwanci, kuma alhamdulillah na kasuwanci kuma na ga nasarori a cikin wannan kasuwanci. Kuma ina ba matasa 'yan uwana wa'anda suka kammala karatu, gaskiya yana da kyau idan ka ƙara karatu a wannan ƙasar tamu, ba lallai ba ne ka ce gwamnati dole sai ta baka aiki. Ka tashi in dai kana da hali, jari ko a'a ne, ka fara, inda yadda Allah ya yarda za ka samu nasara kuma za ka ga rayuwarka ta inganta.
Za mu so mu san shekara nawa yanzu da fara wannan kasuwanci naka, kuma waɗanne irin nasarori ka ci a wannan kasuwanci naka?
To alhamdulillah, gaskiya wannan kasuwanci nawa na kai shekara 6 ina yin sa, kuma na samu nasarori da dama. Don gaskiya ko da na gama sabis, kafin in samu inda nake dan zuwa ina dan koyarwa, na fuskanci ƙalubale na rayuwa sosai bisa ga yanayi na kuɗi da sauransu ga matashi, wanda in aka ce matashi ne yau gashi baya da abun, to dukkan tagarayyar rayuwa zai shige ta. Amma bisa ga wannan kasuwanci da nake yi, nakan samu abun da zan riƙe kaina in ci, har ma in wani ya nema Dan uwana ko kuma na ga ya kamata in taimaka ma wani, in taimaka mai. To shi ne.
Ka ce karantarwa. Me kake karantarwa a makaranta yanzu?
Ina koyar da basic science.
To me kai digiri a kai?
Ina yi digiri a BSc Education Physics.
Ok, in na fahimci ka kenan, yanzu a firamare school ce ka samu kana karantawa.
A primary school ne na samu.
Wanda kuma kahin ka fara karantawa a firamare din, a wannan sana'a ce a riƙe da kai 100%.
Insha Allah.
To yanzu ganin cewa kila ka dan samu wata karantarwa a makaranta mai zaman kanta. To me yasa baka aje wannan kasuwancin baka kuma kana ci gaba da karantarwa kawai?
Alhamdulillahi, gaskiya na ga kasuwanci yana da mahimmanci sosai a rayuwa. Wanda wannan ya bani dama in ci gaba da wannan kasuwanci ne a lokacin da idan na taso makaranta, sai na ga cewa da in ta wannan zaman, tunda more especially ana tashi makaranta ne 1:30 a makaranta. To da na taso na kai ƙoƙari in garzayo in yo kasuwa don in ga cewa na ci gaba da wannan kasuwancin nawa, saboda an ce ka nemi duniya kamar ba za ka batta ba, ko kuma ka dogara da kanka, shi zai sa ya zamanto cewa duk wani abu na rayuwa ka iya wa kanka, ba za ka yi ƙyashin wani ba ko ba za ka yi hasada wani ba.
Ganin cewa ga ya tun da dan samu aiki a firamare ana karantarwa, ga kuma wannan sana'a na ya mutum iyali?
Ina da mata wanda na yi aure a Disamba.
Wannan shekarar?
Wannan shi a Shekarar da ta gabata, 2022, wanda hakan ya samu nasara ne a wannan kasuwancin da nake yi da kuma samun karantarwa da nake yi.
Ko shekarar ta wuce?
To shi ya ƙara min ƙarfi da ganin cewa na yi hidimar aure na, alhamdulillahi, ba tare da matsala ba.
Yanzu takamamme menene fatanka a rayuwa?
Gaskiya fata na a rayuwa, ina so Allah ya min ni'ima in kai ga cewa Zamfara, ko in ce Gusau, na zama dila na masu wannan sana'a ta bato, in ga cewa ni nake ba da sari a kai. Insha Allah shi ne fata na a kai gama Najeriya ga baki ɗaya.
To dai ƙarshe, wani kira za ka yi ga 'yan uwa matasa, musamman wasu da ba sun kai karatu da ma ba su yi karatu ba, na su rungumi ƙananan sana'o'i?
To gaskiya ana kira da matasa, sana'a tana da muhimmanci sosai a rayuwa. Duk wanda ya san daɗin sana'a ba zai batta ba. Kuma ni na ga amfanin sana'a sosai. Shi karatu kamar ki ne na hasken rayuwarka wanda zai taimaka ma da kasuwancin ka, saɓani a ce baka da ilimi a yau. To in kana da ilimi zai taimaka ma yadda za ka yi mu'amala da mutane, kuma yadda za ka gudanar da harkar kasuwancin ka ba tare da wasu matsaloli ba, saɓana a ce baka da ilimin. Although ko da baka da ilimin kuma kana iya samun nasarori da dama a kasuwanci, wanda shi zai baka dama ka dogara da kanka ba tare da ka je kana roƙe-roƙe ba ko kuma ka zama ɗan bangar siyasa.
Masha Allah, muna
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.